Najeriya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar da rashin ba wa 'yan Najeriya kunya a wannan mulkin nasa na biyu, kuma yana sane da nauyin da ke rataye a wuyansa. Najeriya. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo ya umarci shugabannin fursunoni, hukumar yaƙi da cin hanci da sauran hukumomi da suka shafi shari'a da su ci gaba da aiki ba tsayawa. Najeriya. Babban kamfanin ƙarfe na WEMPCO ya ƙaryata raɗe-raɗin da ake na ajiye aikinsa daga Najeriya. Gabon. Shugaban ƙasar Gabon Ali Bongo ya karɓi baƙuncin takwaransa na ƙasar Togo Mr. Faure a babban birnin ƙasar ta Gabon. Kamaru. Shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya buƙaci 'yan ƙasar da su riƙa yafiya da kuma girmama juna don gina ƙasar da kuma ci gaba da manufa guda ɗaya. Kamaru. Babban ɗan jaridar ƙasar Kamaru Eric Chinje ya kai ziyara ga shugabannin Ambazoniya da ke tsare a kurkukun Kondengui a lokacin rikici. Mali. Ƙasar Mali ta ba wa babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya Michel Sidibe matsayin ministan lafiya a ƙasar ta Mali. Ghana. Ministan kula da gine-gine Atta ya bayyana yarjejeniyar gwamnatin ƙasar da kamfanoni guda biyu don gina gidaje guda 100,000 a faɗin ƙasar. Ghana. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa Rugby na Ghana Mr. Herbert ya ce Ghana za ta buƙaci 'yan wasa da suke wasa a manyan matakai don wakiltar ƙasar. Ghana. Fiye da mutane 7,000 ne suka ziyarci ofishin jakadancin Ghana a ƙasar Amurka don yawon shaƙatawa da kuma al'adu. Ghana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Ghana za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Cote d'Ivoire a filin wasa na Indom ranar Asabar mai zuwa. Gambia. Ƙasar Turkiyya ta amince da taimakawa ƙasar Gambia a kan harkokin tsaro a wannan shekarar.